Amma an zo an ce ma wane yayi kaza, wane ya ce kaza, ko ku kashi abin da wane yayi, ko kaga abin da wane aka ce ya aikata, to daga nan ka fada cikin hadari. Shi yasa Allah ce istalaqawnahu bi alsinatikum, ku tuna yayin da kuka kasance kuna ɗaukar wannan labari da harsunanku, wa taquluna bi afwahikum, kuma kuka rinka faɗin maganganu ga bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abinda ba ku da ilimi kansa. Kurum jita jita ne kuka ji an ce, baka da ilimi, baka da dalili, baka da tabbacin abun. Tahsabunahu hayyina, wannan labarin da jita jitan kuna ganin ƙaramin abu ne. Ka ji labari jita jita, kai ma sai kai yada. Wa tahsabunahu hayyina, kana ganin ba bakin komi ne ba, ba wani ƙaramin abu ne ba. Sai Allah ce wa huwa inda Allah azim, alhali wurin Allah abu ne mai girma, abu ne da zai sa Allah shi mu mutum azaba ran tashin kiyama. Shi yasa mu kiyaye jita-jita. Jita-jita yana kai mutum cikin azabar Ubangiji. Duk lokacin da ka ji an ce wane yayi kaza ko wane ya aikata kaza, abinda ake so ka kyautata ma mumuni zato. Ko da ma haka nan ne, ko da labarin ya tabbata, ba a so a yada alfasha. Shi yasa Allah ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle masu son su yada alfasha, su yada jita-jita, lil ladina amanu, a cikin mutane masu imani, Allah sai ce suna da azaba mai radadi duniya da lahira. To wai ko da abun ma haka nan ne, kullum alkhairi ake so a ji mai imani na yadawa na mutane. Duk abin da zai yi zuwa bakin kai zama to alkhairi ne zaka yadawa. Kai menene naka na menene zaka samu? Ka kai sharri, ka yada sharrin mutum dan uwanka musulmi ya aikata abu kaza, me zaka samu? Kuma inda zaka gane galibi masu irin wannan yawace yawacen da mummunan magana ko da sharri na al'umma ko da yawo da jita-jita, ba alkhairi bane manufarsu. Idan mutum ya kama labarin cewa wane ya ce kaza ko wane ya yi kaza ko wane ya aikata kaza, abinda zaka tambaye shi, shin wane menene dalilin kawo mini wannan labari? Abinda za ka tambaye shi kenan na ɗai. Sai ka ji amsar da zai baka. Sai ka ƙara mishi wani tambaya, shin in yayi abun, shin kun tai kun yi mai nasiha inda gaske ne yayi? Kuma sannan menene amfanin kawo mini wannan labari? Abin da ya kamata duk mutumin da ya kama jita-jita ya kamata ka faɗa mishi kenan, dan ka kubutar da mutuncinka, dan ka kare kanka daga faɗawa cikin halaka, dan ka kare kanka, tun da ba mamaki ka yi yawo da wannan jita-jitan, shi zamanto ko da ya aikata wannan abin da ake yaɗawa, shi zamanto girman laifin kama ya ɗara nasa. Saboda Allah ya hana mu da yaɗa sharrin al'umma cikin mutane. Alkhairi ake so kullum a yaɗa cikin musulmai. Walaula isami'tumuhu, yayin da kuka ji masu yawo da jita-jita, kuntum za ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hada, bai dacewa gare mu mun rinka magana da irin wannan magana. Hada buhtanun, wannan kirkira ce ma, kirkira ce, ba mamaki kirkira ce. Haka Allah ya ta kamuna irin abin da ya kamata mu rinka faɗa yayin da aka kawo mana labari, yayin da aka ji jita-jita, yadda kai musulmi idan an zo ma da jita-jita, irin abin da ya kamata ka rinka faɗi kenan, kaka yaɗa wannan abu. Da haka mu kiyaye. Yanzu sharrance-sharrance cikin al'umma yayi yawa. Jita-jita yanzu ya zamanto abun yabo, abun birgewa, abun alfahari ga mai shi. Shi yasa malumai masu hikima suke cewa akwai ma mutane waɗanda ka kiyaye faɗa musu sirrinka. Sun zana wasu mutane guda biyu, suke cewa duk lokacin da za ka yin sirri ga mutum, to ka dibi halayyarsa, idan yana da waɗannan halayya guda biyu, ka suke ka faɗa mishi sirrinka. Ko da abokinka ne da kake tare da shi, in dai yana da waɗannan halayya guda biyu, to ka kiyaye da faɗa mishi sirrinka. Na farko suke cewa duk mutumin da bai da haƙuri, kakka kuskura ka faɗa mishi sirrinka. Saboda duk mutumin da bai da haƙuri, kana tare da shi kana faɗa mishi sirrinka, yayin da kuka samu saɓani, yayin da ka ɓata mishi da rai, duk inda sirrinka yake sai ya yaɗa ma al'umma, sai ya faɗa ma al'umma. Kuma ita rayuwa ta zamantakewa dole ne ana tare yau da gobe, yau da gobe, sai an samu wata rana ɗaya ya ɓata ma wani da rai. Ko ku suwa ne ne, ko kun siffanta da wace irin siffa ce, kuma shi wannan abin da zai shiga tsakaninku ba shi zai kore muku imani ba. Kaga duk imanin ka baka kai Abubakar ba, duk imanin ka baka kai Umar ba, amma wata rana sun samu ne, sun samu dan cece kuce. Kaga ba wai rashin imani ba ke sa a samu sabani.
Da harshe da haƙura, amma wata rana sai ka iske mi an samu saɓani tsakanin harshe da haƙura. Wata rana kurum sai ka ji haƙura sun kai ma harshe ne farmaki, kuma sai ka zubar da hawaye ma saboda tsananin zafi da ciwon wannan farmaki da ɗaya ya kai ma wani. Amma kaga kullum tare suke, amma kaga an samu saɓani wata rana. To shi wanda bai da haƙuri, duk da ka faɗa mishi maganganu ko ku samu saɓani, dama yana shirin dama kayi wani sirri gare shi, kun yi wasu maganganu da shi. To yanzu fa in ba a yi hankali ba zai zo shi bayyana wannan magana da kai da shi, wannan sirri da kai, saboda me? Jin haushin wannan saɓani da kai da shi. Zai ganin kamar bayyana wannan sabanin zai cuta ma, saboda shi huce wannan abun haushin da yayi da kai masa. Shi kuma bai san ya afka cikin zunubi mai girma ba, saboda ya saba ma ubangijinsa. Duk mutumin da bai da haƙuri, ka guji faɗa mishi sirrinka. Sannan na biyu, mutumin da yake da surutu, mai yawan magana, mai yawan dumi, shi ma ka guji mi, malumai suke cewa ka guji faɗa mishi sirrinka, saboda ba tare da niyya ba ma, saboda ya saba da dumi da surutu, ana hira kurum zai ɗauko labarin da kuka yi na sirri ko wata magana da kuka yi ta sirri zai yada cikin al'umma. Musamman wannan réseaux sociaux, musamman WhatsApp, musamman mi wannan WhatsApp. Kuma kun san abin mamaki, yanzu akwai wani dan uwa da ya taba gwada mini wani application da ke da kwai yanzu. Wannan application na sharri ne, application ne wanda in ka yi magana sai a ɗauki magana taka a sa cikin application ɗin, shi ɗauki muryar taka. Yanzu shi kuma mai son ya yi ma wani sharri sai shi magana abin da yake so, sai magana ta hito da muryarka. Babban haɗarin da ke da kwai cikin al'umma kenan. Wannan application, Allah ya tsine mai albarka. Magana kace za a sa cikin shi, sai a birkice ta. Yanzu sai in yi magana da nake so, sai kuma wannan maganar ta tawali da ni sai ta hito da muryarka. Yana son kulla ma sharri. Idan kana duniya, musamman yanzu wannan lokaci da muke ci, ba abin da baka gani na sharri na al'umma, babu abin da baka gani na yaɗa cuta, na yaɗa sharri cikin al'umma. Wani abin in ka gan shi, wallahi sai ya baka mamaki. Ba a wuce sati 2 ba, cikin Ramadan ɗin nan mun ƙara sallar Juma'a, ɗaya daga cikin yan uwa sai zo ya same ni, yake ce mini, "Malam, akwai wani sulhu ne da suke ta yi kusan wata guda suna wannan sulhu, sulhun ya ƙi tabbatuwa, an ƙi samun daidaituwa tsakanin wani ne da wani ɗan uwansa." Sai ke cewa wata rana mutunan ya je yana yabo karatu, yana zuwa majalisin da muke karatu, yana bi ma'ana yana jin yana sauraron karatu na, yana sauraron karatutukan da muke yi. Sai ke cewa ba mamaki in je dan Allah in yi mishi magana, watakila zai jin nauyi na na wannan sulhun da ake so a yi shi tabbata in na zo mishi da wannan magana. Allah madaukin sarki ku ya ce mana wa sulhu khair. Na amsa wannan bayanin da wannan bawan Allah yi, na je dan in yi musu sulhu, dan in yi sulhu, tunda aka ce shi ne ya kangare, shi ne ya kiya, shi wancan ɗayan ya yarda, amma ɗayan shi ne ya kiya. Kuma sai aka ga tari mutunan aka ce yana zuwa majalisinmu, yana karatu, kuma yana da ma'ana kimanta mu. Sai na ce to bari zan shi. Wanda na je na sallama, sai ya murmushi ya ce, "Malam, an gamo ni da kai ko?" Kamar ya san abin da ya kawo ni wurin shi. Yanzu ne mishi bayani ne tabbatacce daga abubuwan da yake faɗa mini, wallahi abin sai da ya hirgita ni, abin ya bani tsoro sosai. Yadda ɗan uwan nasa abin da ya gama su, irin makirci da sharri da shi wancan bawan Allah ya masa. Magana suke yi, zai kira shi wancan, zai kira wannan ɗan uwan nashi, abokin nashi da waya, sai shi ɗauko mai labarin wani mutum yana bata wancan mutumin, mai gidansu ne, yana ba da labarin shi yana bata shi. In shi zai magana sai shi kaca waya, sai ya ce yo mini vocal. Kira ne yake yi da salula, sai shi ce kashi abin da wane yayi, kashi abin da wane ya ce, ai wane ba mutumin ƙwarai ne ba, wane kaza kaza ne, wane kaza kaza ne, ko ya taɓa yi ma kaza. Sai shi kace, sai ce yo mini vocal, crédit na sun gane. Yanzu menene yake so? Vocal yake so ya yi mai murya ce ta shiga cikin audio, idan yana tattara waɗannan bayanai.
In yayo vocal yayo gwara a jikina nan yana tattara maganganu, shi kuma sai shi ɗauki murya shi sai ya tura ma wancan alhaji, yace kashi abin da wani yake faɗi cikin al'umma gare ka, kashi abin da wani yake faɗi. Kuma shi ke kiran shi, in ya kira shi ta waya sai shi na a rasarar duk maganar da suke yi, amma wajen tantance abun sai shi na cire maganar shi, sai shi na sanya magana kan wancan mutumin abin da yake faɗi. Ya kai masu gyaran maganganu suna gyarawa, inda shi wancan yake magana ana cirewa, amma shi maganar wanga bawan Allah sai tana bayyana ana jinta. Duk ya tattara maganganu, duk vocal vocal inda suke, sai can mai gidan nasu, kashi abin da wani ke faɗi, kashi abin da wani ke faɗi, duk abu ya tattare su ya tura ma wancan. Kuma abokin shi ne fa, kashi makirci na al'umma. Shi yasa yanzu ku yi hankali da wannan sadarwa, wannan réseaux sociaux, ku yi hankali da shi. Ba kowane mutum bane zaka iya faɗa ma maganganu na sirrinka, ba kowane mutum ne in ya ɗauko ma labarin wani. Ku rinka yin hattara, mutane makire ke cikin wannan al'umma. Shi yasa Allah ce lalle masu yawo da alfasha, masu son su rinka yawo da alfasha cikin masu imani, Allah ce suna da azaba mai radadi a nan duniya da lahira. To haka wannan bawan Allah ya haɗa waɗannan husuma, sai ga bayanai sun tabbata, ya ta yaɗa ma mutane cewa wane yayi kaza, wane ya ce kaza, kuma alhali shine masharranci. Na gama shi da girma Allah, nace ya yafi. Shi wancan mutumin da ya wancan yayi nadama saboda abin ya bayyana daga baya. In ka riƙe gaskiya, Allah zai kare. Yanzu sai da na kamo wancan mutumin wanda ya kulla wannan makircin, gashi gashi, na ce kai, amma abin da kai baka kyauta ba. Kuma ya yi itirafi, ya tabbatar da cewa lalle abin haka nan ne, shi wannan kuskuren yana neman shi ya gafarta mishi. To shi wannan zafin da wannan radadi da wannan abin da aka yi mishi na makirci kuma ya ta yaɗa ma al'umma, ya ce wannan dalili ya sa bai yayi mishi ba, kuma ya ce bai yayi mishi. Sai da na ce mishi to wannan abin da kai mummuna abu ne, kuma insha Allah ba mamaki zan ba da misalin irin wannan abin da kai cikin karatu in ta kama wata rana, saboda mutane suke yayi. Ya ce malam, in ta kama ma a wani suna ne. Ni ce a ba mu wani suna.